Wannan ita ce Ummi Rahab, ɗaya daga cikin jarumai mata a masana'antar Kannywood. Jaruma Ummi Rahab tana ɗaya daga cikin jarumai yara ƙanana a masana'antar ta shirya fina-finai, sai dai kash, ba da daɗewa ba turka-turka ta ɓalle tsakaninta da wanda ake ganin shine uban gidanta.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da
Jaruma Ummi Rahab tana ɗaya daga cikin jarumai yara ƙanana a masana'antar shirya fina-finai. Sai dai kash, ba da daɗewa ba turka-turka ta ɓalle tsakaninta da wanda ake ganin shine uban gidanta a masana'antar, wato Adam Zango. Ummi Rahab a wata tattaunawa da aka yi da ita ta bayyana cewa ita tana zaune da kowa lafiya a masana'antar. To Ummi Rahab, bayan kin dawo industry, kin ga wani canji ko wani abin da ya sauya?
Na bar industry sama da shekara 9, kuma yanzu na dawo. Eto, ba wani bambanci ai, kamar kullum ne, kamar kuma yadda kowa yake.
Da na ƙara tambayar ta ko me yake jan hankalinta a wannan masana'anta, sai ta ce.
Abin da yake jan hankali na kuma shine yadda mutane suke faɗakarwa wajen yin acting, suke faɗakar da mutane baki.
Ummi Rahab, ana ganin kamar ba kya shiri da wasu da ke cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Kowa ina zaune da shi lafiya. Babu wani
Ummi Rahab, kina ɗaya daga cikin jarumai masu tarin masoya, menene saƙonki?
Abin da zan ce, don Allah ko ba yanzu kawai a dinga tunawa da alkhairi na.
Sai dai wasu suna kallon Ummi Rahab duk da ta daɗe ba ta wannan masana'anta tsawon shekaru 9, amma bayan ta dawo ana zarginta da abubuwa da dama, musamman butulci da ake zargin ta yi wa mai gidan nata Adam Zango. Wasu kuma suna kallon tana tutiya da kyan da Allah ya yi mata, sai kuma ƙuruciya da ake ganin tana ruɗarta. To koma dai menene, an yi jarumai da dama a masana'antar ta Kannywood. Wasu sun mutu, wasu sun yi aure, wasu kuma suna ciki amma ba a yi da su.
Maker Productions.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da al'umma.
Ku shiga YouTube channel, ku rubuta Rimi Online TV, ku sha kallo. Ku sha